Majalisar Masarautar Kano ta mayar da martani ga wasiƙar tuhuma da gwamnatin Kano ta aike wa Sarki Muhammadu Sanusi na II, tana neman ya yi bayani dalla-dalla dangane da zargin kashe sama da Naira biliyan 3 bayan ya zama Sarkin Kano. Martanin na cikin wata wasiƙa ne da majalisar ta aike wa gwamnati ta ofishin sakataren gwamnatin jihar ta Kano. Wasiƙar ta ce abin da Sarki Sanusi ya gada a asusun masarautar shi ne Naira biliyan 1 da miliyan 893. Wasiƙar, wacce muƙaddashin masarautar ta Kano Abba Yusuf ya sanya wa hannu, ta ce Sarkin Kano ba shi ne ke da alhakin yin bayani kan yadda aka kashe kuɗin masarautar ba, tunda ba shi ne akantan masarautar ba. Masarautar ta kuma gode wa gwamnati saboda ba ta damar yin bayani kan zarge-zargen da ke ƙunshe a rahoton na Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa, da ma yin cikakken bayani kan yadda aka kashe kuɗaɗen. A ranar Juma'a ne dai gwamnatin Kano ta hannun sakataren gwamnatin jihar ta aike wa Sarki Sanusi wata wasiƙar neman bayani da kare kai kan rahoton da Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa da Karɓar Ƙorafe-ƙorafen Al'umma ta miƙa wa gwamnati, inda ta ba da shawarar da a dakatar da sarkin domin a samu damar kammala bincike kan zargin kashe kuɗin masarautar Kano Naira biliyan 3 da miliyan 400 ba bisa ƙa'ida ba, zargin da masarautar ta sha musantawa. Shawarar na zuwa ne dai a daidai lokacin da dangantaka ke yin tsami tsakanin masarautar Kano da gwamnatin jihar, wacce ta faro tun bayan kammala zaɓen gwamnan jihar. To sai dai gwamnatin ta Kano ta tabbatar da cewa a ranar Asabar Gwamna Ganduje da Sarki Sanusi suka tattauna a wani yunƙurin sulhu da Alhaji Aliko Dangote da shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya suka yi, tare da sa hannun fadar shugaban ƙasa. Fadar gwamnatin ta Kano ta ce ba a kai ga kammala sulhun ba, amma dai an fara tattaunawa. Wannan dai shi ne karo na biyu da ake samun saɓani tsakanin gwamnatin Ganduje da Sarki Sanusi kan wasu kalamai ko wasu abubuwa da sarkin yake yi da ba sa yi wa gwamnan daɗi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.